Mu assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani shiri na Karin Kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, inda za mu gabatar muku da shirin Idon Mikiya kashi na biyu. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da ku masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da kuke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin ko ma kuke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Zubairu Abdulrauf Idris na Prestige FM da ke Minna, da Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu yi tsokaci da sharhi a kansu a wannan safiyar, hada rahoton da kwamitin mataimakin safeto jiran 'yan sandan Najeriya Joseph Egbunike, wanda ya gudanar da bincike akan zarge-zargen da hukumar nan ta FBI ta yi wa Abba Kyari, mataimakin kwamishin 'yan sandan Najeriya da aka dakatar bayan da hukumar FBI ta yi mai tabo wanda ke tattare da zargin badakala da cin hanci da rashawa da kuma yi wa ayyukan yaƙi da cin hanci da rashawa zagon ƙasa. Ma'aikata na kiwon lafiya a Najeriya suna ci gaba da matsin lamba cewa za su ƙara haɓaka yajin aikin da suke yi bayan da likitoci na cikin gida suna yajin aiki. Ƙungiyar likitocin Najeriya ita kanta ta ba da sanarwar cewa nan da kwanaki 21 idan ba a biya mata bukatunta ba, ita ma za ta fara yajin aiki, a daidai lokacin da su ma malaman jami'o'i suke barazanar cewa su ma za su shiga. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya. Idan muka samu hali, za mu ƙara leƙa mu ga sha'anin tsaro da taɓarɓarewarsa da irin matakan da mahukuntan soja na Najeriya suke ɗauka domin shawo kansa. Malam Nasiru Zaharuddin, na ga mataimakin safeto janar 'yan sandan Najeriya Joseph Egbunike ya miƙa wa safeto janar na 'yan sandan Najeriya rahoton binciken da aka ba su makonni 2 zuwa 3 su yi akan Abba Kyari. Shi mataimakin kwamishin 'yan sanda Abba Kyari, daman dai hukumar FBI ce ta buƙaci Najeriya cewa a taso masa ƙeyarsa a gaba a kai shi Amurka domin amsa tambayoyi da tuhume-tuhume akan zagon ƙasan da yawa ƙasa Amurka wurin yaƙi da cin hancin rashawa na mara waɗansu 'yan damfara ko 'yan walawala a yanar gizo domin ci gaba da yi wa ƙasa Amurka ko Amurkawa ta annaki akan kuɗaɗensu. Wannan rahoton da aka miƙa wa safito janar na 'yan sandan Najeriya alkali, ba a bayyana me ke ƙunshi ba. An dai ce za a miƙa shi ga mahukunta ko magabatan da ya kamata su anshi wannan rahoto domin su karanta, su tace, su yanke shawarar da suke so a ɗauka. To amma yanzu dai ana ta jin kace na ce da cece ku ce, ana tsegumta me ke cikin wannan rahoton. Wasu na cewa an ce a kore Abba Kyari daga aikin 'yan sanda, wasu na cewar an ce ai laihin da wai ake zargin ya yi bai tsananin da za a kore shi ba ko a miƙa ma ƙasar Amurka shi, kamar dai ladabin shine a dai kore shi daga aiki. To koma menene shawarar ta kaya? Wasu na cewar magana kai shi Amurka ba magana ce da 'yan sanda ko bincikensu zai iya yankewa ba, sai an je kotuna na Najeriya suke da hurumi. Idan ministan shari'a Abubakar Malami ya kai buƙata a saurari bahasin Amurkawa da na Najeriya kafin a yanke shawara. Amma kafin yanzu, kana ganin a korar Abba Kyari, in ma kora aka ce a yi, ta isa, ko kuwa akwai buƙatar a masa hukunci, a kai shi gaban kuliya da bincike-binciken da hukumar 'yan sanda ta yi wadda ta kai ga har aka dakatar da shi, domin a saurari bahasi a yanke shawara ta ƙarshe a kan shi a kotu, ba ta bayan fage 'yan sanda su kore shi ba?
Wato mu ɗauka ma an yi wannan rahoto, kuma kamar abubuwan da mutane muka ji suna faɗa na cewa an ce a kore shi, Wannan yana nan ɗaya ne. Akwai kuma inda aka ce a kore shi kuma a miƙa shi gurin hukumomin Amurka. Akwai waɗanda suka ce a'a, laifuffukan da ya ɗin nan ba su yi tsananin da zai kamata a ce an miƙa shi gurin Amurka ba. To koma dai menene, wannan harka ce ta 'yan sanda, bincike ne da 'yan sanda kawai suka yi yanzu. Abin nan fa wajen hawa uku ne, tunda abu ne da ya shafi dangantaka tsakanin Najeriya ma da Amurka. Hawa na ɗaya aka yanzu na binciken 'yan sanda. Hawa na biyu shine gwamnatin tarayya ta duba kuma a samu kotu, kotun nan ta tabbatar da ya yi wannan laifi. Hawa na uku kuma shine na miƙa shi zuwa ƙasar Amurka. To dukkan waɗannan hawa guda uku, ko ma mai aka yi daga ƙarshe dai akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata a yi la'akari da shi: dangantakanmu da mu da wannan ƙasa ta Amurka. Saboda me? Saboda akwai yarjejeniya ta irin wannan miƙa irin waɗannan mutane a wurin ƙasashe.
Idan an tabbatar da laifin.
Idan an tabbatar da laifi, waɗanda shine a hawa na biyu, in kotu ta tabbatar da waɗannan laifuffuka. Tunda sun zo da kundin bayanai daga Amurka wajen shafi 69 kan irin laifuffukan da ake zaton Abba Kyarin nan ya tafka. To kaga wannan kenan, domin akwai ƙasashe kamar ita Amurka ɗin da Ingila da daular Larabawa da Italiya, duka Najeriya tana da yarjejeniya irin wannan na miƙa irin waɗannan mutane wurin kowace daga irin ƙasashen nan idan wani ɗan ƙasar ta yi wasu laifuffuka. To yanzu abin da ya rage dai mu tsaya mu ga me gwamnatin tarayya za ta yi idan shi Sufeto Janar na 'yan sanda ya miƙa mata wannan rahoto na binciken da suka yi da kuma ofishin shi a ministan shari'a Abubakar Malami.
Zubairu, ko ba a miƙa Abba Kyari ga FBI ta Amurka ba, kasancewar ma an dakatar da shi daga aiki, an ma cire shi, kuma har an sa wani ya maye gurbinsa, alama ce da ke nuna cewar rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta karanta rahoton da FBI ta bata, kuma ta gamsu lalle da walakin goro a miya, ta gamsu cewar Abba Kyari akwai buƙatar ya amsa tambayoyi, har ma shi ya sanya aka kafa mai kwamiti domin shi gudanar da bincike ya tantance domin a san matakin da za a ɗauka a kan shi. Shin me wannan yake nunawa a kimar aikin 'yan sanda, musamman yaƙi da ta'addanci da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma aikata miyagun laifuffukan da aka san Abba Kyari yana jagorantar rundunar 'yan sanda domin a aiwatar da shi?
To da farko za mu ce shi Abba Kyari za mu ce ya yi ƙarfin kifi idan har laifukan da ake zargin shi da aikatawa sun tabbata. Na biyu shine wato wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne ga harkar aikin ɗan sanda, musamman ma yadda ya ba da gudunmawarsa cikin shekaru 20 da yana wannan aiki, da irin abubuwan da yakan yi ta amfani da waɗansu dabaru nasa na kansa yake wato tunkara 'yan ta'adda, musamman ma in za a la'akari shine kama wato wanda za a ce shine kakan duk wani mai wato mai garkuwa da mutane domin kuɗaɗen fansa, ba ma da naira ba, da dalar Amurka, wato Evans nan da sauransu.
Amma na ga waɗansu manema labaru da suka yi binciken abubuwan da suka faru lokacin da aka kama Evans, suna nuna cewa tsotsayi ne ya afka ma Evans ɗin, domin gidan da yake aji mutanen da yake garkuwa da su, wani wanda aka yi garkuwa ya tsallako wani gida ya faɗa, shi ya tona asirin cewa ana ta'annaki a gidan.
Duk da yake wannan rahotanni da 'yan jarida suka ba da ya ci karo da abin da hukumomin 'yan sanda suka bayar, amma mafi ala shine a nan shine shi ma kanshi da aka tura, inda wani aka tura wanda ya je wannan aikin har aka samu aka kama Evans, da shi za a danganta da cewa shi wannan aiki. To har ma haka din, amma sai mu duba mu gani shin menene tasirin wannan bincike da aka yi da kuma abin da ya shafi Abba Kyari da batun da ya shafi aikin 'yan sanda a Najeriya. Wannan zai zama izina ga wato jami'an 'yan sanda ta yadda za su ringa hudodi da waɗansu waɗanda ake ganin cewa masu hannu da shune ko 'yan kasuwa, ko kuma waɗanda ake ganin ƙila waɗanda suke aikata miyagun laifuka hatta ga jami'an gwamnati ko kuma wanda za a ce maka 'yan siyasa, za a ga cewa 'Yan sanda manya-manya suna hulɗa da irin waɗannan mutane ba tare da su sun san wato abin da zai je ya dawo ba akan yadda suke waɗannan hulɗa da irin waɗannan mutanen ba. Sannan ƙari ga haka shine wannan batu na Abba Kyari, abin da zai ƙara haifarwa shine ta yaya za a yi ƙoƙari a ga cewa an yi yaƙi da irin waɗannan 'yan ta'adda ko kuma waɗannan 'yan damfara ba tare da ganin cewa waɗannan mutane sun shiga cikin wato jami'an tsaro na 'yan sanda ba ko kuma wasu jami'an tsaro, domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu har suke ma da wato wani tasiri da yadda irin waɗannan 'yan sanda za su suke gudanar da bincike akan waɗansu abubuwa, ko kuma su ce ga abin da suke so a yi ma wani, a kama shi a yi kama karya, domin a ga cewa su ɗin nan don suna da irin waɗannan kuɗi irin su Hushpuppi da sauransu, su ci gaba da gudanar da irin wannan ta'asa da suke yi tare da samun goyon bayan hukumomin tsaro.
Mun gadi wasu na ganin cewa rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi azarbaɓi domin ba huruminta ba ne ta binciki Abba Kyari. Kamata ya a ce hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ita ce ta kafa kwamitin da zai yi wannan binciken. Shin ya za a yi a daidaitu saboda kada wata kuma harƙallar ta shigo da har wannan aikin na yin wannan binciken ya zo a sa mashi laɓo ko kuma a zuba mashi ruwa ya kasa yin tasiri?
To yanzu dai bayanan da muka samu shine hukumar nan mai kula da wato ɗauka da ladartar da manyan jami'an 'yan sanda, wato Police Service Commission, ita ma ta saka nata kwamiti wanda zai yi nashi bincike akan abin da Abba Kyari ya yi. Na tabbata ta yi haka ne saboda ganin cewa haƙƙinta ne, ita ke da iko na wato yin wannan bincike. Duk da haka ba laifi ba ne idan hukumar 'yan sanda ta kafa nata aka bincike Abba Kyari, domin ma'aikacinsu ne, kuma wato zai zama abin da aka gano sakamakon binciken zai taimaka ma hukumar 'yan sanda, da in an bincika cikin 'yan sanda akwai Abba Kyarori da yawa waɗanda suka aikata irin waɗanda laifin da Abba Kyari ya yi. Saboda haka binciken da za a yi masa zai ba da dama a gano masu irin wannan laifi gobe, wato an san yadda za a yi da su. Sakamakon hukumar binciken da PSC za ta yi zai taimaka shi kuma gwamnatin tarayya domin alakarta, don shi ne za a ce shi ne bincike mafi inganci, alakarta da don in ka haɗa duka waɗannan abubuwa, alaƙa ta ƙasa da ƙasa ta shigo. To amma akwai abu biyu da ka iya faruwa. Wato an taɓa sa wani misali can baya faru inda wani sanata Buruji Kashamu, wato Amerika ta nemi a kawo shi domin a hukunta shi saboda laifi na hada-hadan miyagun ƙwayoyi wanda Najeriya ta ƙi ba da shi. Ƙin ba da shi ɗin nan kaga wani misali ne da aka ba da can baya wanda ba mamaki a ƙi ba da Abba Kyari ko yanzu. Sa'annan Diezani Alison Madueke 'yan Najeriya ce ta yi ma Najeriya laifi, tana da izinin zama da takardun zama a ƙasar Ingila. Don haka Najeriya ta nemi a dawo da Diezani domin a ta fuskanci shari'a a Najeriya akan barnar da ake zargin ta yi, kuma ba a dawo da ita ba. Kaga wannan duk za a iya cewa
Ba da ita ba ko kore ba a cika sharuɗan da Ingila ke buƙata ta yarda domin ta ba da ta dawo da ita ba.
To ba mamaki kila ba a cika sharuɗa ba, wanda yake ko yanzu shi ma sharuɗa za a cika na miƙa Abba Kyari. Amma abin da nake so in ce shine duka ƙasashen duniya suna da wani abu da ake ce ma national interest, wato muradu na ƙasa da ƙasa, muradun ƙasar kanta. Saboda haka idan muradun ƙasar Najeriya, miƙa Abba Kyari zai ɓata ƙasa, zai ɓata sunan ƙasar Najeriya, zai ƙara da mata dameji. Idan ya ci karo da muradun ƙasar Najeriya, ba mamaki a Najeriya ta ƙi miƙa Abba Kyari. Waɗansu na cewa ma ai laifin da Abba Kyari ya aikata na cin hanci da rashawa ne, domin ba a alakanta da cewa shi ya saci kuɗin ko kuma ga inda ya sa hannu aka saci kuɗin, kuma wanda aka yi masatar, wanda aka yi mazambar, shi ma ba ɗan Amerika ba ne, ɗan ƙasar Qatar ne. Saboda haka me ya kawo Amerika binciken abin da aka yi ma ɗan ƙasar Qatar? Ba mu sani ba, da yake rahotannin Abinda suka ba da bayanai shine na wannan ɗan Qatar, amma muna jin ana cewa akwai wasu laifuka da aka tafka wanda suka shafi 'yan ƙasar Amerika. Saboda haka ba mamaki abinda a hannun Abba Kyari ya wuce wannan laifin na 'yan ƙasar Qatar, ya kai har cikin matsalar Amerika. Saboda haka kila shi yasa Amerika ke neman a dawo da Abba Kyari. Amma dai ko menene, abinda ake cewa bakin abin da ya bayyana shine magana cin hanci da rashawa da ya karɓi kuɗi ga Hushpuppi, ya tsare wani shi ma ɗan walawala a nan. To idan wannan laifin shi kaɗai ne, to Najeriya aka yi laifi, don ma'aikacin Najeriya ne, kuma cin hanci da rashawa laifi ne a Najeriya, ya aikata cin hanci da rashawa. Amma idan akwai laifuka waɗanda suna nan, tunda an ce shafuka wajen 69 na bayanan laifi ne, to ba mamaki in akwai ƙazanta da yawa wadda ta wuce wannan, wadda har yanzu 'yan Najeriya ba su sani ba. Kuma muna fatar ba lokacin da aka gama binciken za a ƙara bayani, 'yan Najeriya su ji irin ƙazantar da ke tattare da wannan matsala ta Abba Kyari.
Don haka Malam Nasiru Zaharaddin, tun da ministan shari'a ya bayyana cewa sai an kai maganar nan kotu, an nemi amincewar kotu kafin a aiwatar da bukatun FBI na miƙa musu Abba Kyari, watakila a wannan yanayin ne za a iya sanin menene hujjoji da Amurkawa suka gabatar na cewa suna so a miƙa musu Abba Kyari domin ya amsa tambayoyi akan wannan badakalar da suka yi shekara wa shekaru suna yi wa binciken kwakwaf, har aka gano dumu-dumu da hujjoji masu yawan gaske cewa Abba Kyari ya taimakawa a sace-sacen kuɗaɗe da yin waɗansu abubuwa na rashin gaskiya ko cin hanci da rashawa da aka yi wa Amurka ta so.
Kwarai da gaske, Umaru. Kuma kaga in dai America ta shigo cikin wannan, har ta ɓata lokaci ta yi wannan aiki, har ta turo aka zo nan, to ka san ba ma wai harkar walawala ko a cuku-cuku ne ba kawai, a'a, wataƙila akwai wani abu da ya shafi tsaron ƙasar Amurka ita kanta, da kuma ba ta yadda ta yi sake ta yi wasa da irin waɗannan abubuwan da suka shafi tsaron ƙasarta. To kaga Najeriya ma tilasta tashi tsaye ta ga ta yi abin da ya kamata ta yi akan wannan harkar, domin ba haka ba za su iya rubuta ta a cikin abin da suke kira black book, wato bakin littafin su na Amurkawa, wanda wannan zai iya shafar dangantakar Najeriya da ita Amurka da ma wasu ƙasashe na yammacin duniya.
Zubairu, na ga akwai masu kira-kiran cewa a yi wa Abba Kyari bincike na kwakwaf idan har za ya haɗa baki kamar da ake zarginsa a kama wani ɗan damfara a madadin wani ɗan damfara. Shin a cikin gida Najeriya anya bai kamata a dubi yadda ya gudanar da ayyukansa da suka ja masa yabo da lambobin girma a lokuta daban-daban domin a gane ko babu irin barbashin yin wannan badakalar ko rashin gaskiya akan yaƙin da aka yi a cikin gidan Najeriya ba?
To ai bana jin wannan zai haifar da wani ɗa mai ido, domin me? Idan misali a ce cikin abubuwa 10 da ya yi, guda tara ya samu nasara a kansu, an samu kuskure a guda ɗaya, sai a dinga tababin waɗannan guda tara ɗin da ya samu nasara a kansu. Duk da yake muna ganin cewa in abubuwa guda tara da ya yi suna da kyau, an samu nakasu a guda ɗaya, wato ya kamata a duba, domin me? An ce sai ka lalata tara, 10 bata gyaru ba. To kaga a nan gurin akwai buƙatar a bincika ɗin a gani, kila a samu burbushin rashin gaskiya, musamman ma yadda ake zarge-zarge cewa ya tara ɗimbin dukiya, har ma a cikin garin Maiduguri akwai titin ma da aka sa Abba Kyari, akwai kuɗaɗe da yake ba mutane a kowane wata. Tun sai ka auna ka gani, shin albashin shi na nawa ne ma albashin nashi, sannan aikin da yake gudanarwa da irin abubuwan harkar da yake da waɗansu abubuwa da yake rayuwa ta sharholiya da yake yi, shin ina ma yake samo irin waɗannan kuɗaɗen? To kaga kenan wannan zai ba da dama a ƙara bincikawa a ga waɗannan abubuwa waɗanda ake zargin cewa ya tara, da kuma shin ta halal ya tara su ko ta haramtacciyar hanya.
Mun gadi ya za a yi, shin a yi amfani da wannan halin da Abba Kyari yake ciki domin a gyara ayyukan 'yan sanda, a yi wa kima da darajar aikin 'yan sanda gyaran huska idon 'yan ƙasa domin ya farfado, kuma kada 'yan ƙasa su yanke ƙauna cewa 'yan sandan nan dai a zahiri na ƙwarai ne, ba wai bargurbi kamar da ake zargin akwai ire-iren su Abba Kyari a cikin aikin 'yan sanda a fannoni da yawa ba?
To fatanmu shine wannan bincike da ake ma Abba Kyari, na ɗaya a yi amfani da shi a yi ma 'yan Najeriya adalci. Na biyu, a yi amfani da shi a yi ma Abba Kyari adalci. Wato za a yi ma 'yan Najeriya adalci ne idan binciken da aka yi, laifukan da aka gano, wato an yi amfani, in dai har an samu laifi, to kar a warganta wajen nuna misali da Abba Kyari. A fito fili a faɗi dukiyar da ya mallaka. Ya mallaki gidaje da yawa da wasu ƙaddarori da yawa a ko'ina cikin Najeriya. To idan haka ɗin ne, to a wa 'yan Najeriya wato adalci ta hanyar fitowa a zana duka waɗannan laifin, kar a ɓoye wani abu, kar a yi rufa-rufa da matsalar Abba Kyari, domin in an yi haka nan ba a yi ma 'yan Najeriya adalci ba. Saboda me? Saboda 'yan Najeriya da yawa sun ɗauki Abba Kyari gwarzo ne, adali ne, wani fitaccen ɗan sanda ne mai. To idan aka rufe laifinsa ba a yi ma jama'a adalci ba, domin an bar su suna kallon shi a matsayin waliyi, mutumin kirki, bayan kuwa akwai wata ƙazanta rufe ba a faɗa ba. Idan aka gano kuma aka faɗa, to a nuna babban misali da shi, saboda sauran 'yan sandan Najeriya su gani abin da ke faruwa ga mutum mai irin aikata irin wannan laifi. Inda za a yi ma Abba Kyari shi kuma adalci, idan ba a same shi da laifi ba, kuma a fito a faɗa ma 'yan Najeriya cewa Abba Kyari bai da laifi. Kada shi kuma saboda ɗaya wasu na son a kama shi da laifi ko Amerika tana da hannu, ya zama a kama shi da laifin da a faɗi laifin da bai aikata ba. To a yi mashi adalci, a kuma 'yan ƙasa adalci. Idan aka kama Abba Kyari da laifi kuma aka kawan ma 'yan Najeriya da shi, to an taimaki Najeriya.
Man Nasiru Zaharaddin, mu je labarinmu na gaba wanda na ga ya shafi yajin aiki na ma'aikatan kiwon lafiya. Ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya ta cikin gida tana yajin aikin da har yanzu ana nan ana ta darga tsakaninta da gwamnatin tarayyar Najeriya. Amma na ga ƙungiyar likitoci ta Najeriya, ita kuma NMA, ta fitar da sanarwar cewa ta ba da notice na kwana 21 a biya musu bukatu ko su masu dukufa su fara yajin aiki. Ga ma'aikatan malaman jami'o'i, su ma ƙungiyar ta ce za ta shiga yajin aiki. Ina durƙusar da Najeriya zai kai idan wannan abubuwan barazanan ta tabbata?
To Umaru, shekara 124 kenan da suka wuce, 1897, sanda aka fara yajin aiki kenan a Najeriya, wanda aka yi a Lagos, wato Lagos Colony, lokacin wato ma'aikatar ayyuka ce PWD, ake ƙara yawan awoyin da ma'aikata za su yi aiki. Sannan ɗan Najeriya ya fara samun 'yanci wa Bature wanda yake mulki a lokacin na mulkin mallaka cewa ba zai yarda da wannan ba, aka fara yajin aiki. To tun daga wannan lokacin har kawo yanzu an yi yajin aiki masu yawa a Najeriya waɗanda suka taimaka wajen durƙusar da ƙasa, rashin ciyar da ita gaba da sauransu. A wannan yanayin da ake ciki yanzu, ma'aikatan jami'o'i ko ma'aikatan asibiti da suke ta wannan yajin aiki, likitoci musamman, ba zai haifar wa ɗan ƙasar nan ɗa mai ido ba. Su dai idan ka dubi na makarantu, musamman na jami'a, za ka ga cewa a ina aka tsaya ne. Yawancin makarantu na firamare da sakandare, kai har da jami'o'in, duk ma a rufe suke saboda ta'addanci da ake a ɓangarori daban-daban na arewa. Inda ma ba a ta'addancin, saboda gudun kada irin wannan abu ya shiga kamar jihar Kano, su ma sun rufe yawan yawan makarantunsu. To kaga sannan maganar likitoci lokaci ne da bai dace ba. Yanzu ake fama da ciwon nan na kwalara, ga maganar COVID ɗin nan ta sake dawowa, ga maganar malaria ta ƙaru, inda aka ce yawan yawan mutanen da suke kamuwa da malaria da mutuwa da malaria a duniya ma babu irin Najeriya. Yanzu ne lokacin da ya kamata a ce likitocin nan sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gano hanyoyin da za a warware waɗannan matsaloli da suke damun 'yan Najeriya. Kuma kada su mance fa a cikin wato rantsuwar da su likitoci suke na kama aiki, wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa hannu cewa za su yi na kare rayukan mutane. To kullum a ce ana ta ce ku ce, su kuma gwamnati ya kamata su duba haƙoƙin mutanen nan, su biya su haƙoƙinsu, a san yadda za a yi a warware wannan matsala.
Zubairu, gwamnati ita ake ganin tana tono waɗannan yaje-yajen ayyuka domin suna saba yarjejeniyoyi tsakaninsu da ma'aikata ko ƙungiyoyin ma'aikata.
Ita gwamnati tana dogara da matsalolin kuɗaɗe da ƙasar ma ke fuskanta, shi yasa ya biyan ko cika waɗansu alƙura yakan yi wahala. To amma idan ka dubi gadon bayan ƙorafe-ƙorafen ƙungiyoyin da suna cewa ana samun kuɗaɗe a Najeriya, amma cin hanci da rashawa ya kawar da hankalin gwamnati daga biya musu bukatu. Akwai hujja a zargi wato da gangan ne gwamnati ke ƙin biyan haƙoƙin ko cika alƙawura domin rashin isassun kuɗaɗe, ko kuwa a'a, matsala ce ta cin hanci da rashawa?
To akwai duka matsalolin guda biyu kamar da ka zayyana. Akwai matsala ta cin hanci da rashawa, yadda ainihin kuɗaɗen da aka ware na kasafin kuɗi da kuma yadda akan fito da kuɗaɗen bisa yadda aka yi kasafin kuɗin. Za ga cewa ma'aikatu waɗanda ake da su su kula da waɗannan likitoci, sai ga cewa kuɗaɗen ba za su kai gare su ba. Sannan ka duba ka gani duk yawan wato asibitoci da ake da su na gwamnatin tarayya ko kuma asibitocin ƙwararru, in ka duba baki ɗaya nawa ne ma kasafin kuɗin da akan ware musu a shekara na gudanar da ayyukansu. Sannan in ka je ka ga yadda waɗannan likitoci suke gudanar da ayyukansu a waɗannan asibitoci, za ka ce suna amfani da wata basira da dabarar su ne domin inganta lafiyar al'umma. A musamman yadda za a ce su waɗannan wato wanda suka fara yajin aiki, ƙwararrun likitoci waɗanda wato akasarinsu yanzu suka ma gudu daga ƙasan. Sannan ita kuma ƙungiyar likitoci ta ƙasa wanda ta ƙunshi dukkan ƙungiyoyi na wato walau waɗanda suke likitocin haƙora da nas nas da dai sauransu. To in ka duba baki ɗaya, wato rashin daidaito ne na yadda za a biya su haƙoƙinsu da kuma yadda za a samu su da kayan aiki na gudanar da ayyukansu. Ashe kenan kaga duka waɗannan batutuwa da kai guda biyu su ne. Sannan kuma in ka duba baki ɗaya, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗi, an ji dole ne su kama rantsuwa aiki na wato tafiyar da wato kare lafiyar al'umma ta fannin ba su wato kulawa ta musamman na lafiyarsu. To amma ne sai ga cewa a ɓangaren gwamnati ita kuma kuɗaɗen da ya kamata a ce an duba an yi nazari wasu wurare da suke buƙatar waɗannan kuɗaɗe an ba da waɗannan kuɗaɗe, sai ga ba a ba da kuɗaɗen ba yadda ya kamata. Sashen ilimi da sashen kiwon lafiya abin da ya kamata kenan a yi musu. Amma a halin yanzu wasu gwamnoni sun ankara, sun ga cewa ya kamata su ware kashi 15% na kasafin kuɗinsu domin kiwon lafiya.
Mungadi, akwai hujja ga gwamnati na ta kasa biyan kuɗaɗen nan ko wasu cika wasu alƙawura da ta yi wa ma'aikata, ganin irin lalurorin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta da kuma rashin darajar man da Najeriya ne ta dogara da shi wurin samun kuɗin shigarta na ƙasa da ƙasa?
Faruku, kuɗaɗen da ake ware ma ɓangaren lafiya ba za a ce wai ba su isa ba ne ko wani abu. Abinda dai Bahaushe zai kira ba yabo ba fallasa, domin kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa. Da za a saki waɗannan kuɗin su kai ga muradan da aka sake su, to da matsalar kiwon lafiya a ƙasar nan ba za ta taso ba. To amma cin hanci da rashawa, Faruku, zai sa a yi kasafin kuɗi na biliyoyi, amma shekara ta ƙare kuɗaɗen nan ba a maida ma gwamnati su ba, kuma ba su je asibitoci aka yi amfani da su ba. Saboda haka laifin gwamnati a nan shine kasawa wajen takawa jami'an ta birki da binciken ko bin diddigin da kadin inda kuɗaɗen da ake sakewa domin gudanar da kiwon lafiya a ƙasa suke shiga ba. Duk abubuwan da ake cewa za a yi, za a ba da kuɗi a ce a je a yi, amma kuma ba a yi, kuma ba abin kadin kuɗin. To nan ne matsalar take. In muka dawo ga likitoci, za mu ce yajin aiki, Faruku, ya zama tsohon yayi, domin idan aka yi yajin aikin nan, wato manyan kusoshin gwamnatin Najeriya ba su da su da iyalansu duka ba su halartar wato asibitocin da waɗannan likitocin ke ganawa da al'umma. Saboda haka ba su san ma ana wannan yajin aiki ba, ko an yi ba zai shafe su ba. Haka yajin aiki na gama gari da 'yan kwadago ke yi, shi ma bai shafuwar kusoshin gwamnati, yana shafuwar talakawa ne kawai. Ya kamata wato ƙungiyoyi na likitoci da sauran ƙungiyoyin kwadago su rinka sanin cewa yajin aikin nan fa yana cutar da talaka ne, bai taɓa waɗannan kusoshin gwamnati.
To da wannan bayani na Malam Shu'aibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan safiyar.
Daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo a tsare-tsaren shirin karin kumallo da muke gabatar muku kowace rana ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe. A madadinsa da Zubairu Abdulrauf Idris da Malam Nasu Zaharuddin, Umar Faruk Musa ne ke cewa barka da safiya. Kuma muna nan a yanar gizo kamar da aka saba. Idon Mikiya karin kumallo, idan aka rubuta shi za a gan shi a tashar YouTube kamar da aka saba. Kuma muna nan a yanar gizo www.farinwatatv.ng. Mu huta lafiya.